An kyala mata naku 'ya'ya, amma jarirai maza ana yanka su, ana kashe su. Allah ya jarrabe ku da jarraba mai girma, haka Allah ya ce. Bani Isra'ila sun sha wahala a hannun Fir'auna, amma kaga da yake Allah Allah ne, yana can yana kashe banu Isra'ila jarirai, ashe ma shi zai rene shi, shi zai ci abinci gidansa, ya girma a cikin gidansa. Ashe shi ne zai rene shi ma bai sani ba, an sa masa yana a ido, yana can neman sa ma, ashe shi yake bashi abinci, bai sani ba. Haka Allah ya raya Annabi Musa. Saboda haka Annabi Musa jarumi ne, shi fito da banu Isra'ila daga cikin kangi, daga cikin bala'i na Fir'auna. Domin Fir'auna ya azabtar da su, magana ta Allah, ya wahal da su, sun sha wahala a hannun Fir'auna. Shekara 40 yana wahal da su.
Tun a wancan zamani.
Su suke gina ai wannan pyramid. Yahuda su suke gina wannan pyramid din ai. Su suke gini su yi, ya sunansa, tubali, su sa kuma wannan a ciki, ya sunanta, zana, su gasa tubalin kuma su gina. Yana azabtar da su. To ashe ya Annabi Musa ya ce, to fa arsil ma iya bani Isra'il, ka taimake ni mana, za mu fita mu idi kwana 3 ni da bani Isra'ila. Ka gane, sai Fir'auna yake nuna ai guduwa za su. Da ƙarshe dai aka yi ta saukar da ayoyi waɗanda suka takura Fir'auna, dole ya ƙyale bani Isra'ila suka fita. Wal jarada wal qumala wal dafadi'a wad damma ayatin mufassalati fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Ayoyi aka ta saukar masa da jini, ga ko ina jini a banu Isra'ila. Annabi Musa ya zo ce, to ka roƙa Ubangijinka Musa, zan ƙyale ku. A roƙa, ana ɗaukewa, ya koma. Shine qauman mujrimin din. Amma a sako rafadi'a, ka gane ko, kwaɗo, ka gane ko, a damma, jini, kumala, kwarkwata, duk an azabtar da su. Ayoyi 9 ne Allah ya nuna musu aya, dole Fir'auna ya ƙyale su suka fita. Da suka tafi shine kuma sai bi su. Bin su dai ashe ajali ne. Aka je aka halakar da shi a wani waje da ake cewa gabar Akaba ta Maliya, ana aka halakar da shi. Ba cikin Maliya ba ne, main Maliya, a'a, wani dan ziri ne na Maliya, ana aka halakar da shi.
Yanki ne na
Eh, Allah kuma ya fito da jikinsa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman halfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. Gashi nan ya mutu, har yanzu gashi nan a gidan tarihi, har yanzu gashi nan a gidan tarihi. Ana maka magana yau shekara nawa kenan da mutuwar Fir'auna? Annabi Musa ya zo shekara 1400 kafin Annabi Isa. Yau Annabi Isa kuma shekara nawa? 2026, shine muke cewa 2026. Idan ka hada da 1400 ga 2026, nawa za ka samu? Za ka samu wajen 3400 da wani abu, 3426. Shine shekarun Annabi Musa da ya rayu, kuma shine shekarun gawar Fir'auna. Har yanzu ga ta nan muna zuwa muna gani, litakuna liman halfaka aya. So da haka banu Isra'ila wato aya ne su, Allah ya musu aya. Koda da wannan ruwa da Allah isa ya yanke ruwan nan ya nan ya nan ya nan ya nan, ruwan ya zama kamar dutse saboda tsoron Allah, aka busa musu da ƙasan tabo na ruwa suka fita. Duk ni'ima ce da Allah ya musu, amma sun gode? Su gode ba. Bayan sun fita sai suka ringa rigima da Annabi Musa a Sahara. Duk waɗannan abubuwan da sun manna da salwa da wannan abubuwan na rigingimu da suka yi da neman saniya su yanka ɗin nan, duk a cikin Sahara aka yi bayan mutuwar Fir'auna ba. So da ba su kasance masu godiya Allah ba. So da wancan alƙawarin da Allah ya ɗauka wa anni fatukun ala alamin, ba su ne mafifita ba, don ba su cika alƙawari ba, don ba su gode wa Allah ba. Duk wani nema da musu ba su gode ba.
Kuma dukkan su tsatsansa ɗaya.
Warai kuwa, shi za suka zama sharrul bariya, suka zama mafi sharri a cikin halitta. Kuma tsinuwa ta Allah ta same su iri-iri, tsinuwa Allah ta same su. Alal misali, lokacin da annabi ya zo, bayan sifofinsa da Allah ya bayyana, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar ƴaƴansu saboda sifofinsa da ya bayyana a cikin Attaura da Injila, ya bayyana musu zuwan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma falamma ja'ahu ma arafu kafaru bi, da suka gan shi suka fayyace sai kuma suka kafirce. Allah ya ce to fala anatullahi alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai, banu Isra'ila kenan, saboda sun ga Annabi Muhammad sun fayyace shi ne din, amma sun kafirce. Kaji tsinuwa ta farko. Allah ya sake tsine musu albarka saboda sun ce me? Yadullaha magalula, wai hannun Allah a haka yake. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Kaga nan ma an tsine musu albarka.
Sai nan lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam. Kaji ba? A harshen Annabi Isa da harshen Annabi Dauda an tsine wa bani Isra'ila, an tsine musu albarka. Ka gane? Sannan kuma ma bayan wannan sun zo sun ce me? A qulubuna gulfun, ma'ana duk ilimin Allah mu ma yana zukatanmu, mun sani. Zukatanmu wani wasu murafu ne da suka rufe ilimin Allah. Qulubuna gulfun, zukatanmu sun san abin da Allah ya sani. Ka gane? A'a, zukatanku ba san abin da Allah ya sani ba. Qulubuna gulfun bal la'anahumullahu bi kufri. Nan ma kaga ga wata tsinuwa. Suka zo suka ce inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya'u, wai Allah ba shi da komai, su kuma mawadata ne. Ka gani? Suna mai da Allah kaman mutum. Ka gane ko? To duk irin waɗannan abubuwa ne na Banu Isra'ila da tsinuwa Allah ta tare akan suka zama sharrul bariya, mafi sharri a cikin halitta.
Duk da ni'imar da Allah.
Eh, Allah ai ni'imar ba su gode ma ba, tsinuwa ce ta biyo baya. So da haka su a wannan magana da ake yi, Allah ya ɗebe musu wannan albarkatu da ya musu, ya tsine musu albarka.
Shi sa har yanzu suke cikin wannan halin masifar da suke.
Shi sa duk inda suka je suka zama bala'i. Duk inda suka je suka zama bala'i. Kaga an koro su daga Eastern Europe, gabashin Turai, an koro su daga Rasha, an koro su daga Ingila, an koro su daga Faransa, an koro su daga Portugal, an koro su daga Spain. Duk suka aka tattare su aka kawo mana su ina? Israel.
Tun da dama
mu musulmi aka kafa musu ƙasa a 1948, wanda aka fara tun 1917, Balfour Declaration a Ingila. A Ingila ce ta kafa su.
To bayan ta gano dama nan ne asalinsu kenan.
Eh, ai da an ce su zo su zauna a Uganda, suka ne su zauna a Uganda, sauro ya hana su zama. Aka nemi a kai su Morocco, abubuwa suka kiwa, duk da akwai Yahudawa a Morocco waɗanda kakannin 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 su ma 'yan Morocco ne, tunda Yahudawa da aka koro su daga Spain sun zo sun zauna a nan Morocco. Su ake kira Sephardic Jews, Yahudawan Sephardi. Sun nemi Argentina ma abin bai yiwu ba, sai aka ce to a mai da su mana inda da Annabi Yaqub ya zauna Kan'ana, shine aka kasu Isra'ila.
Asalinsu na farko.
Eh, aka kasu Isra'ila, tsakiyar musulmi.
Lokacin Isra'ila tana musulmai ne a gurin kenan.
Tsakiyar musulmi aka wanko dauda aka kawo mana, suke mana wannan bala'i, kuma aka ba su makamai, aka ba su kuɗi, suke mana wannan bala'i. A Ingila ce ta kafa su 1948.
Saboda sun gunduri duniya.
Eh, wanda kuma aka tsara hakan tun 1917, Balfour Declaration 1917. So da haka Yahudawa su ne suke addaba duniya, su ne matsala a duniya, kuma Allah ya ba su ilimi da fikira Kwarai kuwa, ko ga haihuwar kakansu Annabi Isa, ai Allah cewa ya fa basharnahu bi gulamin alim, mun ba Annabi Ibrahim bishara haihuwar da masani Ishaq, shine baban Yaquba, Yaquba kuma ya haife su.
fiye da kowa.
To kaga sun gado ilimi daga kakansu Ishaq.
Ba a ƙasa suka ɗauka ba.
Yi mana, su kuma Laraba kaga da jarumta su kuma, ina ne bashirka bi gulamin halim, mun baka bishara ɗa mai haƙuri jarumi Ismail. Kai ka san fa bayan ma na Saratu da na Hajara, Annabi Ibrahim fa ya auro ta mata ba.
A ce ita kuma?
Eh, Kitura, sunanta Kitura, wanda Yahuda da Kiristoci suke cewa Ketura. Kitura da Larabci, Laraba suna kiranta Kitura. Ita ce ta haifi ɗa Madiyana. Daga jikokin Madiyana kuma aka samu Annabi Shu'aibu. Ai Madiyana da kaji ana ƙasan Madiyana, ai ɗan Madiyana ɗan Annabi Ibrahim ne, suna ne, ɗan Annabi Ibrahim ne Madiyana. To daga cikin kuma jikokin Madiyana aka haifi Shu'aibu. Ka gane? Shi kuma Shu'aibu kusan sun yi zamani ɗaya da Annabi Yusuf.
Annabi Yusuf.
Eh, da Annabi Yusuf. Ka gane? Saboda kaga tarihi ya nuna mana Annabi Ibrahim mata uku ya aura, da na Saratu, da na Hajara, Kitura. Ita ta zo bayan mutuwarsu, Annabi Ibrahim ya aure ta. Ta haifi Madiyana. A cikin jikokin ko Madiyana aka haifi Shu'aibu. Saboda haka kuma aka sa wa wannan yankin Madiyana a ɗura Sina ike cikin Egypt, Madiyana ɗin a ɗura Sina ike. Saboda haka Yahudawa, ka ɗaya ma in gaya maka waye bai Yahudi.
Wane ne shi?
Zan koma maka wani littattafai guda uku. Akwai Kitabu Dammal Duniya da Mausu'at Rasa'il da Al-Muftatrak. Annabi Isa a cikin waɗannan littattafan guda uku ya gaya mana wane ne bai Yahudi. Wata rana Annabi Isa sun yi tafiya da Bayahude.
Sun sai gurasa guda uku saboda guzuri. Sai Annabi Isa ɗan Maryama ya ce Bayahude, "Ajiye mana gurasan nan, zan je in dawo, zan yi uzuri, na dawo sai mu ci." Annabi Isa ya je uzurinsa ya dawo. Da ya dawo, ita da Bayahude ita, "To, fito da gurasa mu ci." Gurasa dai, sai Bayahude ya fito da guda biyu, guda biyu rak. Sai Annabi Isa ya tambaye shi, "A'a, ina ɗaya gurasar?" Sai ce, "Ni ma ban sani ba." Yace, "To, waye ya ɗauki guda ɗayar?" Sai ce shi bai sani ba. Suka cinye gurasa guda biyu, suka tafi. Suna tafiya, suna tafiya, sai suka tadda wata barewa da 'ya'yanta. Sai Annabi Isa ya kirawo ta, ta zo. Sai Annabi Isa ya yanka ta, suka gasa, suka ci, suka ƙoshi. Sannan Annabi Isa ya addu'a, ya taɓa sashin fatar ita barewar, sai barewar ta dawo ta tafiyarta da 'ya'yanta. Sai Annabi Isa ya ce da Bayahudan, "Kai Bayahude," ya ce, "don wanda ya nuna maka wannan mu'jizar, Allah kenan, waye ya ɗauki gurasa?" Sai ce, "Ban sani ba." Suka sake tafiya, suka zo wajen wani wadi, ruwa ya cika wajen. Sai Annabi Isa ya riƙe hannun Bayahude, suka tsallaka ruwa, suka taka kamar ƙasa, ruwa mai yawa fa. Bayan sun taka sun sauka, ba wanda ya jiƙe a tafin ƙafarsa. Sai Annabi Isa ya ce da Bayahude, "Don wanda yi wannan, ka gaya min wa ya ɗauki gurasa, wa ya ɓoye gurasan nan?" Sai ce, "Ban sani ba." Suna tafiya, suka shiga sahara, suna tafiya, suna tafiya, sai suka ga duwatsu manya-manya. Sai Annabi Isa ya yi addu'a, ya ce da Ubangiji duk ya mai da waɗannan duwatsun zinariya. Duk waɗannan zinariyar duwatsun kai sai suka zama zinariya, suna ƙyalli a sahara. Sai Annabi Isa ya ce wa Bayahudan nan, "To, waɗannan zinariyar, ɗaya nawa, ɗaya naka, ɗaya kuma na wanda ya ɗauki gurasa." Sai Bayahude ya ce, "Ni ne na ɗauki gurasa." Saboda haɗamar wancan abin duniya, kaga mayin duniya ne kenan, materialist. Sai ce, "To shi kenan, din na ban maka." Ya tsaya yana ɗiba, Annabi Isa ya tafi mashi. Ya tsaya yana ɗiba, yana ɗiba, sai ga wasu mutane kuma sun zo, sun zo za su wuce a sahara, suna tafiya. Sai suka gan shi da dukiya, suka ce, "Kai, wannan dukiyar ta waye?" Sai ce, "Ta ce." Suka ce, "Ai baka isa ba, ai kuwa yanzu sai mun ƙwace wannan dukiyar." Sai ce, "A'a, a'a." Su uku ne. Sai ce, "A'a, duk mu raba ta, ga ta nan guda uku, duk mu raba, kowa ya ɗauka." Sai suka yadda. Sai suka ce da shi, to, sai ce, "To, ku tura ɗaya daga cikin ku ya so mana abinci, muna jin yunwa." Sai aka tura ɗaya je ya so abinci a kasuwa. Shi kuma da ya tafi so abinci, sai ce, "Kai, ya za a yi ma wannan dukiyar ni kaɗai mallake ta? Bari mu yi maganin." Sai je zuba tinya, guba ce, akwai bishiyar tinya, da ya so abinci sai ɓallo ruwan tinya, sai ya zuba, guba ce a abincin. In sun ci gaba ɗaya sun mutu, shi kuma sai ya mallake duk dukiyar. Ya taho, su kuma can suka ce, "Kai, ai kamata ya yi wannan dukiyar mu raba mu biyu, wannan in ya dawo kawai mu rufe shi da duka mu kashe shi." Yana dawowa, suna karɓa abinci suka aje, suka rufe shi da duka, bai san dalili ba, suka kashe shi. Su kuma suka ci abinci, su ma duk suka mutu. Kaga ba wanda ya mallaki dukiyar kenan. Annabi Isa da ya dawo sai ya gansu duk ga sunan su uku matattu. Shi ce, "To, wannan shine labarin Yahuda da za mu baku. Waɗannan su ne Yahuda, labarin su da labarin duniya."
Haka suke.
Eh, saboda haka su duniya, dukiya, kuɗi, wannan shine fa Bayahude a waɗannan littattafai guda uku da Annabi Isa ya faɗa. Wannan shine Bayahude. Shi yasa Yahuda akwai haɗari, suna da mugun haɗari akan duniya. Annabi alaihi salatu wasalam ce mana yi rigimar duniya da ta taso a ma'aurata ta faro daga Banu Isra'ila. Mata talaka ta ce wai sai ya siyo mata ɗan kunne da sarƙa da awarwaro na zinariya. Talaka ne fa, kuma dole sai ya je duk yinda zai ci halak, ya nemi halak da haram, ya nemo ya kawo mata.
Abu Yahudi.
Eh, suka halakar da mazaje. Wannan rigimar daga Banu Isra'ila ta taso. Su ne aka ce kar su ɓoye abinci da nama, ka gane?
Su ɓoye, su ɗibi iya abin da za su ci kawai su bashi, sai suka dinga ɓoyewa. A dalilin su nama ya dinga tsutsa. Da nama baya tsutsa. Su suka ja mana suna ɓoyewa, sai Allah ya jarabe su kuma nama ya dinga tsutsa. Hatta irin yayan itatuwa masu suka dinga tsami, wasu suka dinga ƙayoyi saboda zunuban da suke aikata wa Ubangiji. Waɗannan fa su ne fa Yahudawa, wannan su ne fa Banu Isra'ila. Ariel Sharon, mai gidan Netanyahu, ya taɓa gaya Larabawa, ita ku Larabawa da kuke ce mana mu Yahudawa za ku kashe mu idan duniya ta zo ƙarshe, ai annabin ku ba zai ƙarya ba. Laraba fa ita rayu gaya wa manyan Laraba, ita annabin ku ba zai ƙarya ba, mun yadda za ku kashe mu, kuma akwai wata bishiya shajarat garkat, ita ce kaɗai za ta rufe mu, annabin ku ba zai ƙarya ba. Amma ina gaya muku ba ku ne za ku yi mana wannan kisan ba, ba kuma 'ya'yanku ba, domin muna luwaɗi kuna yi, muna shan giya kuna yi, muna neman mata kuna yi, muna caca kuna yi, muna cin haram kuna yi, muna cin riba kuna ci. Ba ku ne za ku yi mana wannan kisan ba, ba kuma 'ya'yanku ba, amma annabin ku ya gaskiya, in ji Ariel Sharon, mai gidan Netanyahu.
Ba Yahudi ɗan.
Bai Yahude, shi ya gaskata magana annabi.
Eh, saboda littattafansa sun zo mai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ya gaskata, ya faɗa, kuma ƙarya ya musu. Yanzu ba ga sanan su ne a cikin Jeffrey Epstein file ba? Manya-manyan sarakunan Larabawa ana nuna su suna irin wannan laifukan. Ai ba ƙarya ya musu ba, ga shi nan abin da yake faruwa.
Ma Jeffrey ɗin ai ana zargin kamar yana da alaƙa da Yahudawa.
To kaga ai dama shi bai hude ne dama, shi dama ai yaran su ne, bai hude ne kuma dama. Amma ai abin takaicin Larabawa, me yake su cikin wannan abu? So da haka Yahudawa da ka gansu batattu ne, sun bata ɓat, kuma ba su dawo kan hanya ba.
Yahudu tuba ba.
Shi isa idan ka dawo ko a cikin hadisi, akwai lokacin da suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, hadisi ya faɗa an Aisha ta anna Yahuda a tau Nabi sallallahu alaihi wasallam qalu asamu alaika ya Rasulullah. Ka gane? Kaman in nace maka asamu alaika, in baka ji ba zaka ce a in ne maka salamu alaika, salamu alaika ko salamu alaikum. To ma'ana asamu alaika, mutuwa a kanka, haka suke cewa Annabi, asamu alaika. Sai Aisha ta ce a to wala anatullahi alaikum wa ghadiballahu alaikum. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahallam ya Aisha ta alaiki birrifiqi wa iyyaki wal unfa. Sai Annabi ya ce haba Aisha, ki zama mai toshin harshe mana, ki daina kausasa zance a gare su. Ita haushi ta ji suna cewa Annabi mutuwa a kanka. Da kuce to Allah ya tsine muku albarka da fushin Allah a kanku. Sai Annabi ya ce a ki zama mai wato zance mai taushi, kuma kakki kausasa zance ya Aisha. Kaga abin da suke gaya masa. Kai lokacin da sahabbai ma suke cewa Annabi in ya karanta Qur'ani ra'ina ya Rasulullahi, ma'ana ka saurare mu fahimta tukunna, ka dan jira mu sannan ka ci gaba. Sai suke ce masa ra'ina da nufin wai wata kalma ce suka canja mata ma'ana, ma'ana rubabbe. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Ya ku wanda kuka imani, kar ku ce wa Annabi ra'ina daga yau, sai dai ku ce unzurna ya Rasulullah, unzurna ya Rasulullah. Saboda sun canja kalmar, saboda mugun nufi. Haka Yahuda suke.
Suna da mugun nufi.
Suna da mugun nufi, kuma ba sa ƙauna duk wanda yake ƙauna Annabi, ba sa ƙauna duk wanda imani yake bin Annabi, ba sa ƙaunarsa. Ka tuna fa abin da suka yi a Khaibar. Wani waje ne, wani gari ne Khaibar, a kusa da Madina. A suka zo suka ta saba Annabi alkawari a Madina. Har na ba da labari sun so su yi shahada ma, suka ringa jiwo dutse daga sama. Malaka Jibril sai gaya masa ya tashi. Suka samu naman akuya suka bayar ici saboda mu'jiza, amma da a wannan sai ya furzar. Ka gane ko? Sun so su cutar da shi, Allah ya kare shi. Ka gane? Yahudawan Banu Nazir. Saboda haka Annabi sai ya kore su daga Madina saboda saba alƙawari da suke. Amma duba da haka da suka fita suka riga kona gidajensu don kada musulmai su zo su gaje su, sai suka je wani gari Khaibar, suka haɗu da ƙabilu guda biyu, ƙabilar Gatafan da Fazara. A Khaibar kuma akwai kaman a irin bishiyoyin dabino guda 12,000, waje ne mai albarka, duk da duwatsu ne a wajen.
To da haka suka haɗa kai da Fazara da Gatafan, suka tara runduna za su yaƙi Annabi. A nan ne Annabi ya tura Sayyidina Ali ya zama kwamandan yaƙi, ya je ya murƙushe su. Har da takobinsa ta a garkuwarsa ta kubuce, ya jijjiga ƙofar garin, ya garkuwa da ita. Ka gane? Annabi ya musu kaca-kaca. Yahudawa su haka suke. Kuma wato akwai wani abu da ya girgiza ni a game da Yahudawa. A game da Yahudawa, akwai wani marubuci ba Amurke, yanzu profesa ne, Jeffrey Lang. Jeffrey Lang, Professor Jeffrey Lang, ya rubuta littafi Struggle to Surrender.
Struggle to Surrender.
Eh, Struggle to Surrender, ma'ana gwagwarmaya a musulunta. Ai daga baya musulunta shi, bayan ya sha gwagwarmaya a duniya. Professor ne a America. A cikin littafin na karanta shafi na 218 zuwa 219, na girgiza. Ka san abin da ya ce? Ya ce waɗannan Yahudawan na Isra'ila da Yahudawan da suke Amurka da ma duk wani wanda yake cewa shi bai Yahude ne a duniya, jinin Annabi Yaqubu ba su ne jinin Annabi Yaqubu na ainihi ba.
To, ya gano.
Ya gano, ya ce waɗannan ba jinin Annabi Yaqubu ba ne.
AMC Hausa, hasken al'umma.